Aminu Ɗalibi ya aika wa Aisha Buhari saƙo. 'Yan bindiga sun shiga har cikin masallaci sun yi awon gaba da masallata a Katsina. Ɗalibi Aminu Adamu Muhammad ya aika wa matar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari saƙo, wato Aisha Buhari, bayan Allah ya kuɓutar da shi daga ibtila'in da ya faɗa har ya wasu 'yan kwanaki a kulle a gidan gyaran hali. Hakika dai Aminu Ɗalibi ya gamu da gagarumar jarabawa wadda bai taɓa tunanin hakan zai faru da shi ba a rayuwarsa, inda uwar gidan shugaban Najeriya Aisha Buhari ta sa aka garkame shi a gidan gyaran hali saboda wasu kalaman ɓatanci da ya wallafa a kanta akan shafinsa na Twitter. Dama dai Malam Bahaushe ma ya ce magana zarar bunu ce, wato da zarar ka furta magana shikenan kuma babu damar komar da ita. Shi yasa ake so a dinga tauna harshe ana yin tunani kafin a furta koma wace irin magana. To wannan magana dai ta ɗalibi Aminu da Aisha Buhari za mu iya cewa babu inda bata shiga ba, domin kuwa gaba ɗaya shafukan sadarwa ma zancen da yake ta kai kawo kenan a cikin satin da ya gabata, inda kowa yake faɗin albarkacin bakinsa akan lamarin. Bayan dai fitowar Aminu daga gidan gyaran hali, mutane sun fara yaɗa wasu labarai cewa Aisha Buhari ta gwangwaje shi da kyautar dalleliyar mota da kuma kuɗaɗe, wanda kuma babu ko ɗaya daga cikin wannan da ya faru, labari ne kawai na ƙarya, wato irin wanda Bahaushe yake cewa labarin ƙanzon kurege. Sai dai watakila a nan gaba hakan ta iya faruwa. Allah shi ne masanin abin da ka iya faruwa gobe. Uwar gidan shugaban ƙasar ne ta yi wa Aminu Ɗalibi nasiha da kuma jan hankali ko kuma jan kunne akan cewa ya kiyaye aikata wallafa kalaman ɓatanci akan mutane ko da a nan gaba, domin ta haka ne zai zauna lafiya ya kuma tsira da mutuncinsa. To a halin yanzu dai ɗalibin ya wallafa wani bidiyo inda ya aika saƙo kai tsaye zuwa ga matar shugaban ƙasar, ya yi mata godiya akan yafe masa da ta yi da kuma nasihar da ta yi masa. Sannan Aminu ya gode wa ƙungiyar ɗalibai ta ƙasar Najeriya saboda yadda ta yi tsayin daka wajen ganin cewa ya fita daga masifar da ta afka masa ta zaman gidan gyaran hali. Haka zalika ɗalibin ya gode wa kafatanin 'yan Najeriya da suka yi ta magana akan lamarin har Allah ya kawo sauƙi. Sannan a cikin bidiyon da Aminin ya wallafa ya faɗa cewa gobe zai fara rubuta jarrabawarsa, don haka yana neman taimakon addu'a daga jama'a maza da mata. Sai dai a cikin sanarwar Aminu ya yi wani ƙorafi cewa wasu suna buɗe shafukan sadarwa da sunansa kuma suna wallafa wasu abubuwa da basu dace ba, inda ya faɗa ya nanata ya kuma jaddada cewa ba shi da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da irin waɗannan shafuka. To kafin dai ku ji labarin yadda 'yan bindiga suka ziyarci wani masallaci a jihar Katsina suka yi awon gaba da masallatan, bari ku ga bidiyon sanarwar Aminu Ɗalibi a taƙaice wadda ya yi ta cikin harshen Turanci, amma dai za mu fassara abin da ya faɗa a cikin harshenmu na Hausa.
Hi everyone, I am Aminu Muhammad Adamu from Federal University.
Barkan ku dai jama'a, sunana Aminu Muhammad Adam daga Jami'ar Tarayya da ke Dutse. Ina so na yi amfani da wannan dama na miƙa godiyata da kuma jinjina zuwa ga ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa da kuma hukumar makarantar Jami'ar Tarayya ta Dutse akan agaza min da suka yi da taimako da kuma addu'o'i.
To this, I would like to use this medium to tell the general public that it has been brought to my attention that some people
Ina so kuma na amfani da wannan dama na sanar da ɗaukacin jama'a cewa mutane suna buɗe shafukan sadarwa da sunana kuma suna wallafe-wallafe akan shafukan. To ba ni da wata alaƙa da waɗannan shafuka.
To this, I will also like to seek and ask the general public for prayers that tomorrow I am going to start my exams.
Sannan ina bara addu'a daga jama'a saboda goben Allah ya kai mu zan fara rubuta jarrabawa ta, wato da misalin ƙarfe 11 na safe.
I would like to thank the First Lady of the Federal Republic of Nigeria.
Sannan kuma ina ƙara miƙa godiyata ga matar shugaban ƙasa kuma uwar 'yan Najeriya, wato Aisha Buhari, saboda yafe min da ta yi akan abin da na yi mata da kuma kyawawan shawarwarin da ta bani. Don haka insha Allahu zan bi dukkan abubuwan da ta faɗa.
And for her moral advice that I should change for the better, and inshallah I will abide to those words. And I would also like to thank the NANS president.
Sannan ina so miƙa godiyata ga shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa, wato Usman Umar Barumbu, saboda tsayawa da ya yi ba dare ba rana domin tabbatar da cewa na sami 'yanci. Ina dai neman addu'ar ku akan jarabawata, sannan ina ƙara godiya ga dukkan mutanen duniya.
Thank you, the entire world, the entire, and Thank you very much. However, I am going to deactivate my
Sannan kuma yanzu zan rufe dukkan shafukana na sadarwa saboda jarrabawa da zan fara rubutawa gobe. Kuma ita ce za ta zama jarrabawa ta ƙarshe, wato ta fita daga makaranta. Don haka don Allah ina buƙatar addu'arku. Na gode da kuka kasance tare da ni, na gode da addu'o'inku, kuma na gode mama.
Thank you for your support and thank you for your prayers and thank you for being there for me. And thank you, Mama. Nagode.
Wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, 'yan bindiga sun kai hari tare da sace masallata kusan mutum 20 a wani masallaci da ke ƙauyen Mai Gamji a yankin ƙaramar hukumar Funtuwa da ke jihar Katsina. Rahotanni sun ce maharan sun kai farmaki masallacin ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata da daddare, wato a lokacin da masallatan suka taru domin gudanar da sallar Isha'i. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina, SP Gambo Isa, ya shaida wa BBC cewa an raunata limamin masallacin tare da wani mutum guda ɗaya, an kuma sallamo su daga asibiti bayan yi musu magani. SP Gambo ya ce tawagar jami'an tsaro da ta ƙunshi sojoji da 'yan sanda da 'yan sa-kai sun samu nasarar kuɓutar da wasu daga cikin waɗanda aka sace. To amma ya ce har yanzu ba a ga mutum 13 ba, ya kuma ƙara da cewa jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun kubatar da sauran mutanen da suka rage a hannun maharan. Harin dai shine na baya-bayan nan yayin da ƙasar ke fama da yawaitar har-haren masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Jihar Katsina, wadda ita ce mahaifar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, na cikin jihohin ƙasar da ke fama da tashe-tashen hankula masu alaƙa da ayyukan 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane. Matsalar rashin tsaro dai ta kasance wani babban al'amari da jam'iyyun siyasa a ƙasar ke sanyawa cikin manyan manufofin yaƙin neman zaɓensu yayin da ƙasar ke tunkarar babban zaɓe a farkon shekara mai kamawa. Yawancin 'yan Najeriya dai suna kallon Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasar da ya gaza, ya kuma kasa yin abin da ya kamata a matsayinsa na shugaba kuma jagora. Sannan kuma ana kallon Muhammadu Buhari a matsayin wani shugaba da ya ɗauki alƙawura, amma kuma bai cika su ba, hasali ma sai ƙara lalacewa da abubuwa suka yi. Wasu ma dai suna ganin tunda Buhari ya hau mulkin Najeriya babu abin da ya yi face yawan hawa jirgi da zuwa ƙasashe, yau yana wannan ƙasar, gobe yana waccan ƙasar.
Daga hawan shi mulki zuwa yau ya hau jirgi sau 446. Ku je Google ku rubuta Yawale mayan jirgi, za ku ga me za su baku. Bugu da ƙari, shine shugaban da ya fi kowane shugaba hawa jirgi a duniya.